Uwar 'yan bariki, kashi na 6 zuwa 7. To fa, kai ma na yi maka magana ka yi shiru, me hakan ke nufi? Wallahi ni ba ƙaramin aiki na ne na shiga har ofis ɗinsa ba. To wajen nan baƙo na ne, ba ni da wani lokaci. Wani satin ne zai ja ni. Na je na nemo sa'ar da yaran nan za su dinga samun na ɗan ɓatarwa. Komai ya tsaya can. Ɗan kuɗin da suke tarawa shi ma yanzu ba wani ba ne ba. Da yake yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba. Ba ɗan siyasan da nake gani, don haka raina duk a ɓace yake. Ku yi wa kanku ƙiyamul laili ku faɗa min inda yake. Bayan kuma shi ya ce na zo ya kama Sunusi. Kallon kallo suka shiga tsakaninsu. Ba mai magana. Sajan ɗan Bala ne ya ce yana ganawa da baƙi ne. Ai bai rufe bakinsa ba sai gashi ya fito yana washe baki wa gonar auduga. Shi da wata 'yar duniya sai gyara mayafinta take, yana ganin ta ya ce, "Sweet, sai mun ƙara haɗuwa. Na gode da kawo min ziyarar da kika yi." Wani fartai da idanunta ta ce, "Sweet, kar ka damu. Insha Allah zan dinga zuwa akai akai." Wata dariya DPO yana shafa katon cikin shi ya ce, "Ai kuwa na gode sosai." Hannu ya ɗaga mata har ta ƙulewa ganinsa, sannan ya juya kan Asabe ce, "Asabe 'yar tasha, ke da na ce miki kar ki zo shine kika zo, me zan miki da belin katon ɗan ta'adda? Zan bayar a 5,000 yawa belin ƙaramin ɓarawo mai satar kaji. To ko ba satar waya idan sun kawo min ziyara haka kurum ba tare da wani abu ba, 50,000 suke bani. Shi yasa kika ga bana kama su, da bar su suna yin da suka ga dama a gani. Balle belin ɗan daba makashin mutum, mutane nawa ya kasa? A ƙa'ida ma wallahi idan gyaran hali za a kai shi a mai ɗaurin rai da rai, amma saboda kin ɗaure mai gashi nan yana yawo a gari." Kwantar da murya ta ce, "DPO, ka taimaka, wallahi 5,000 ɗin nan ce da ni, kuma kaga kin ga ban son dogon bayani, shigo daga ciki." Tashi ta bi bayansa, zama ta akan kujera, shi ma ya zauna. A tasa ya ce, "Ci gaba, ina jin ki." "Yawwa, taimakawa za ka yi ka sakar min shi. A yanzu haka harkar damfara nake so su fara. Wallahi gari fa ya ci wuta ɗib kake ji. Ba wani bayani, 'yan siyasa ma yanzu ba lokacin zaɓe ba ne. Ka san ita wannan gwamnatin bawan Allah nan baya yawo da 'yan daba, sai ma nema musu abin yi." Ɗan shiru ya ce sannan ya ce, "To ba ni, amma wallahi dan ke ce, da a ce wata ce ba zan karɓa ba, ko kuɗin da na kashe mai ban mayar ba. Ga zaki nan da yake yi kullum sai ya saka na siyo mai tabar wiwi da maganin sauro saboda tsabar samun waje, har da a siyo mai turaren wuta. Na ce wallahi ba ka isa ba, nan ɗakin uwarka ba ne ko gidan uwar gafalallu." Rausayar da kai ta yi tana cewa, "Na gode DPO, Allah ya bar mu tare, Allah ya saka wata rana a baka aiki. Wai za a ga iya shege, ai harka zan fara da 'yan fashi, kin saka sun fi kawo kuɗi mai tsoka. Wallahi wata miliyan 20 a sati sai na je ta account ɗina wallahi. Kai DPO, wai ina za ka kai kuɗi haka?" Ni ba ni kaɗai nake cinyewa ba, ni da abokan hulɗa na muke cinyewa. Sun fi ni ma ci wallahi. Sai da kuɗi suke zama, idan ba kuɗi wallahi kashi ya fi ka mutunci a idonsu. Shi yasa nake neman kuɗi hurjanjan domin a samu a faranta musu rai. Cewar DPO yana amsar kuɗin da ta bashi. Tashi ta tana cewa, "To mu je ka sako shi mu tafi tare, domin wallahi ba zan yadda ba na tafi na bar sa ka sake lale sa." Tashi yana cewa, "Ke ko irin ke wannan tawa ma baki ba?" Kaɗa rai ta ce, "Wallahi tunda na yi aure na bar wannan tsabgar, ko sha'awa ba ta bani. Wallahi da dai har a kwana ɗan gora na zauna zaman kaina. Kai duniya ma fa haka ta yi mana da kyau. Wasu suna nan sun haukace. Amma kika saka 'ya'yanki a wannan hanya, kin san da haka?" Ya faɗa yana kafe ta da ido, domin har yanzu da kyan jikinta. Komai yana nan kamar ba ita ta haifi zaratar 'yan matan nan ba har guda huɗu. Sikis lashe baki ya ci gaba da cewa, "Please, ko sau ɗaya ne a bani na taɓa. Sai kuma faka wallahi haka kurum da aure na. To biyo nike amshe shi, wallahi ya bari muka ƙara kama shi sai ya gama ci kiɗa da karatu. Sun wallahi sai na goge mai duk wata hadda da ke kansa. Banda rashin mutunci a ce duk wani faɗan da ba kai ne sahun gaba. Kwanaki fa gwamna ya kirawo shi aka yi sulhu, amma shi ne ya ƙara jan wata tawagar. Kaga bana son dogon jawabi." Je ta faɗa tana gyara zaman mayafinta a jikinta. Domin idan ba wuta wata ta yi ba, sai dai ya yi mata a nan. Kuma ƙyalle baya son ta kai dare, mutum da ta je magariba ta yi mata a gida. Dan ma dai ba wai tsoron su take ji ba, bai isa ya saka mata doka da ba. Ba tare da ya ce mata komai ba, ya fita bin sa ta har cikin bakin sa, ya buɗe su nusu fitowa ya. Dama yana bakin ƙofa. Wata uwar miƙa ya ce, "Hajiya Asabe Rega, sai yanzu ke ga damar zuwa? Ka ga Sunusi. Idan ba za ka gode min ba, ai ba ka tsine min ba. Dudu kuɗin da kuke tarawa nawa yake?"
Yanzu ma sai da na saka jagwa ya ɗan haɗo min sannan na samu damar dawowa. Wallahi rashin haƙurinka ya yi yawa ya so. To ai shikenan. Hakan ma na gode. A gidanmu wane ne ya zo in ba da ke ba da ba kya gajiya da mu? A ƙarshe ka gane gaskiya. Wuce mu tafi. Cewa Asabe tana dafa kafaɗarsa. Kai kuma za mu haɗu aure. Wallahi Sunusi ya faɗa. Yana mai da idanuwansa ciki. Dariya DPO ya ce, wa kake faɗawa haka? Lallai yaron nan. Wallahi idan baka yi wasa ba sai na mai da kai inda ka fito wallahi. Wani kallo Sunusi ya mai yana nuna mai yatsunsa guda biyu. Dan kaɗa ƙeyarsa ta yi tana cewa maza maza shige mu tafi. Shigewa yana faɗi. Na ci uban malam malam da takalmi kwambas da hula irin ta ƙaurayen nan. Kai ba ni wayata tun da ba ta tsoho ba ce. Ƙofar Inusa ya miƙo mai. Kwarta yana cewa wallahi da kuɗi na a ciki. Naga babu sai na dawo an yi ta. Wallahi domin ba zan yarda ba. Hau kurin ku cinye min kuɗi na. Da sauri Asabe ta ce, kai wani kuɗi kake magana? To uwar son kuɗi. Kati na ne na saka na 200. Sunusi ya faɗa yana bincika wayarsa. To ba na son neman magana. Shige mu tafi. Ba na son barbaɗa. Haka kurin ka ƙara ɓallo min ruwa. Har nawa kuka tara da zan ƙara zuwa belinka? Wallahi sai dai ka kai ga gidan yari. Idan na samu na fito da kai. Cewar Asabe tana tankaɗe ƙeyarsa. Suka waje. Ci gaba ta ce magana tana cewa yawa ni fa a ƙafa na taho. Don haka idan za ka iya to kawai sai ka tawo mu taɓa don wallahi ba ni da kuɗin mota. Kamar wayarsa ya fito da ita yana latsawa da ƙyar ta idanuwa. Sunkuyawa ya nemi tsinke ya ce, bara na kirawo Honorable ya turo min da kuɗi domin wallahi ba zan iya tafiya a ƙafa ba. Yawa ne. Wani doki ai sai maƙiya su yi min dariya. Ana nuna da baki ana cewa ga Sunusi ta ƙare mai. Idan ke za ki iya tafiya to ga hanya. Nan ma haɗu a gida kawai. Nan ma ban same shi ba zan kira bazawara ta ta turo min kuɗi. Asabe Tundu ta mai ta ce a'a kirawo shi idan na ji zai bayar sai ka bani kuɗi na. Ni zan tafi a ƙafa. Tafiyar nawa take? Kai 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 ni kika daka? Mene miki wannan? Wannan wani irin cin zali ne? Sunusi ya faɗa. Sunusi ya faɗa yana ɗagowa. Ganin bata kula shi ba ya ci gaba da kiran amma ba a ɗauka ba. Duk wanda ya kira ba a fikin. Kamar haɗin baki suka juya a tare suka kalli juna. Wata dariya Asabe ta yi har da buga cinya ta ce, me kake jira? Na ga jikinka ya la'asar. Kaga tun kafin dare ya yi mana a nan. Ka zo mu tafi. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fara tafiya. Sun ta yi har suka isa gida. Ba mai cewa ɗan uwansa ƙala. Al'adan gidansu ce bayan sallar magariba waɗannan masu cacar za su kasa gurmi a ta kiɗa mahauta na ta suɗa baro. Na haka kafin isha ta yi har sun hallara. Wani maroƙi ne ya taso yana cewa cau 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 sarkin daba. Kowa ya ƙi bin umarninka yanzu lahira ta yi baƙo. Wuƙa ya karɓa a hannunsa yana wuwwulawa. Sosai maroƙin nan ke wasa shi. Kuɗi 'yan gurin suka fara zuba mai. Ana liƙi. Shiga gida ta ta bar su da sauri ta ce, inna lillahi me zan gani? Jalila, dama ban gama kashe wutar nan ba shine kuka ƙara hura ta? Har da kuka gwada shi har ƙarshe? Cikin haki Jalil ta ce, wallahi mamsi idan ban karya yarinyar nan ba, wallahi Allah ba za ta fahimce ni ba. Takwalas ne ya turo kuɗi, ya ce gashi nan mai ƙunshin bikin ajo, shine wai 1,000 za ta bani ta riƙe 6,000. Ta ɓaya ta ɗauko a kusa da bayi ta ce, ku cika juna, kuna sauke muku allon kafaɗa. Wannan wani irin iskanci ne, ku bani kuɗin kowa ya rasa. Dama ke Jalila baki kawo min balance ba, maza maza ke sun zo ki ciro min kuɗin nan. Wallahi kun rasa, saboda tsabar mamuku wanda kika je gurinsa ko kwabo ban da tabbacin ya baki. Rabuwa suka yi har rigar Naja ta yage, ba ko kunya ba ta rufe jikinta ba, duk ƙirjinta a buɗe. Maza ku miƙo min tun kafin na ci mutuncin ku, Asabe ta faɗa tana kafe su da idanuwansu. Miƙo ATM ɗin ta amsa ta tana cewa menene pin ɗin? Kau da kai Naja ta yi, ba ya faɗar ne ba za ta yi ba, amma yanzu Mamsi za ta samu damar ɗaukar mata kuɗi tana yi mata bincike ta ce, kawo na je na ciro, har yanzu su ne bata cikin hayyacinta. Miƙa mata ta ta amsa, shiga ɗaki ta yi ta canza kaya ta fita. Neman gurin Jalila ta yi, ta zauna akan tabarmar da Mufida ta shimfiɗa. Lami ƴar gumama ta ce, sai yanzu kika dawo? Wallahi baba, sai yanzu da ƙyar ya bani shi. Kin san fa yanzu komai ya tsaya, Asabe ta faɗa tana zama. Ɗaukar kayan da ke gaban baba ta yi tana cewa kai wannan riga ta yi kyau. Ajiye ninkin da take yi ta ce, ni ma wallahi na ga kyawunta. Yanzu nan Jalil ta kawo min su. Gobe insha Allahu yarinyar nan za.
Za ta ɗauka mu tafi kasuwa. Ni wallahi ba na son zuwa gurin 'yan gwamaman nan. 'Yan iska ne wallahi, Mufida ta faɗa suna turo baki. Wani kallo Baba Lami ta yi mata sannan ta ce, "Yan uwarki sai kin ji. 'Yan uwanki 'yan mata. Wa'annan manyan mata ne, ke ce ƙarama. Duk da dai ke ma kin ƙere su, ga ƙirga dangi nan duk sun cika miki ƙirji, yawa za su fito ƙirjinki su fito amma fus tsuliyar mai duki." Turo baki ta tana gunguni, ta tashi jin an kira sallar magariba. Tashi ta ta ɗauro alwala, bayan ta idar ta kalle ta ce, "Baba, an kira sallar magariba fa." Ba wanda ya tanka ta, balle baba da take cike ta yi fam. Yanke kayanta ta ci gaba dai tana rera waƙar ta. Tashi ta ta shiga ɗaki ta tada sallah. Zama ta yi haka kira sallar isha, lokacin kuma gidan har ya fara ɗinkewa da jama'a na kallon gurmi. Bata fita ba, ta kwanta tana jin carbi domin hana zuciyarta tunanin komai. Ke miƙo min mayafi na. Kin ga na ja shiru, ya ba an aiki ba garin su. Kar dai ba a nan za ta kwana ba yau. Tashi ta yi zuciyarta na ƙuna, ta miƙo mata mayafinta sannan ta koma ta zauna. Fita sai tana zazzaɓi. Tudun Yola, ƙarfe 8:45. Ba ka jin ƙarar komai sai da cokali da AC. Ko ya mai da hankali kan abincin da suke ci. Ido Hajiya ta karawa Ashar ta ce, "Ash, kamar wani abin da kake abin ke damun ka. Tun ɗazu sai juya cokali kake, ka kasa cin abinci. Ba za ka hana kanka tunani ba? Wallahi za ka yi mutuwar tsaye. Ka takura wa zuciyarka. Sai tunani kake mara makama da abin yi. To wallahi ka rufa wa kanka asiri. Ni wallahi abinka har tsoro yake bani. Ai wannan rashin tawakkali ne. Yanzu ina iyayena. Ba haƙura ne ba na ci gaba da rayuwa. Ba wai tana yi min daɗi ba ne ba. A'a, kawai dai na ɗauki haƙuri ne. Amma kai nan ai ta abu ɗaya da kai." Ƙasa ya da kansa. Kallonsa mahaifinsa ta yi, mahaifinsa yana cewa, "Haba Ashraf. Yanzu kai takure kanka da kake yi shine jin daɗi ko me? Ubangiji yana jarraba mu ne ya ga iyakacin imanin mu. Mutane nawa suke neman damar da Allah ya baka? Mutane nawa suke cikin mawuyacin hali amma sun saka haƙuri da dangana. Ubangiji fa yana jarabtar bayan su ne na ƙwarai." Ashraf sun koyar da kai ya ce, "Insha Allah zan ɗauki nasihar ku. Ba wai na kasa cire Nusaiba a raina ba ne yanzu. Wannan larurar da Intisar da take ciki ita take ƙara jefa ni cikin ruɗani. Damuwarka ba za ta saka ka samu lafiya ba, sai ma a yi biyu, ta kwance uwa kwance. Kaga ba amfani kenan ko?" Hajiya ta faɗa tana goge bakinta da tishu. Kai ya jinjina sannan ya ci gaba da cin abincinsa ɗan kaɗan ya ci, dama shi ɗabi'arsa kenan. Baya cin abinci da yawa. Tashi ya yana cewa, "Hajiya, Alhaji, sai da safe. Insha Allah nan da wani satin zan kai wa Junaid ziyara a Cyprus. Daga nan zan biya na yi umara." "To masha Allah, Allah ya kai mu lokacin," Alhaji ya faɗa cikin kulawa. Hajiya ta ce, "Insha Allah lokacin da matarka za ka tafi." Ajiyar zuciya ya sauke ya juya ya fara tafiya. Hajiya ta kasa fahimtar shi. Ba wai zama da mace ne ba zai iya yi ba. A'a, gani yake ba matar da za ta iya kula da Intisar. Ba su zauna su biyu har ta girma ya mata aure, ba zai jure ganin ana wulaƙanta mai yarinya ba. Musamman ma matan yanzu da kansu kaɗai suka sani. Babban burinsu idan sun shigo ba wanda zai yaɓi mijinsu, su kaɗai da ƴan uwansu. Wata mako duk wani naka sai ta raba ka da shi. Suna mantawa da ita rayuwa cike da fice ce wanda bai ba ma a kai ma balle ka yi wata. Da addaba uwar miji da manta da wannan karatun cewa ita ma uwar miji ce wata rana. Yana wannan tunani har ya ƙarasa sashensa. Cak ya tsaya ganin kamar tana yi masa murmushi, ta ware hannunta biyu da sauri zai samo ta sai ta ɓace. Rintsa ido yayi, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa. Tabbaci da kansa ya san ba lafiya yake ba. Anya kuwa bai zama disorder ba? Ta ko'ina ya kasa son da yake wa Nusaiba. Ta ko'ina tana yi wa fintinkau a dai wannan zamanin, balle a samu tamkar ta. Da ƙyar ya ja ƙafafunsa ya ɗauko makulli ya buɗe ya shiga. Tsayawa yana kallon ko'ina. Gurin kamar yau fa aka kawo masa ita a matsayin mata. Duniyar tunani ya nuna. Waiwaye adon tafiya. "Wallahi Nusaiba, ji nake kamar na janyo ranar ta dawo yau," Ashraf ya faɗa yana ƙafe ta da idanuwansa. Kau da kai Nusaiba ta yi tana wasa da hijabinta ta ce, "Da yau da ranar Juma'a duk ɗaya ce a gurin Allah. Allah dai ya kai mu rai da lafiya. Anya kuwa ban fi ki son mu kasance tare ba?" Rawa fuskar ta ta yi da tafukan hannunta ta ce, "Ban san da wani baki zan kwatanta maka irin adadin son da nake maka ba. Ni wallahi sweet, anya ko wannan kunyar taki za ta bari ki nuna min son da kike min?" Jingina kai ta a jikin kujera ta ce, "Sai dai Allah ya nuna mana lokaci lafiya."
Sarkin wayo. Maganar ce ba kya so ko? Har abada ba zan ji gaji da sauraron daɗaɗɗen muryarki ba. Ina roƙar Ubangiji idan za ka mutu mu mutu tare. Ba zan iya rayuwa idan ba kai ba. Son ka jini na ne na jikina. Kaga kuwa mutum zai iya rayuwa idan babu jini ne? Lumshe idanu ne sai kuma ya buɗe su. Yawa mai jin bacci ya ce, ni ba zan iya rayuwa babu ke ba. Allah ya raya mu tare ya kashe mu tare. Amin ya Allah. Tashi ya ce, zan shiga daga ciki, lokacin da Hajiya ta ɗiba mana ya cika. Tsoro take yi kar a yi aika aika. Murmushi dai ba tare da ta ce mai komai ba. Wallahi maganganun su sa ta kunya suke. A ce shi ma ba kan walasa ba ne ba. A satin nan fa lamarinsa har mamaki yake bata. Kamar ba bayan da ta sani ba ne ba mai muzarai da tsare gida. Amma yanzu kam ita sai da ce ko kallon da yake mata na zarar so ne. Magana fa nake miki kin yi shiru. Ko na zo da raka ki ɗakin gini. Ashraf ya faɗa yana ƙara ƙarfe ta da idanuwansa. Haka baki ta yi tana zarar ido.